Hikayar Shehu Jaha. Shehu Jaha ya kasance yana da wani maƙoci marowaci da gaske. Sai wata rana sai Shehu yake tambayar maƙocin nan nasa, kai ku abokina, menene yasa baka gayyata ta gidanka domin zuwa cin abinci? Sai maƙocin Shehu ya kada baki ya ce masa, saboda kai mutum ne gwanin tauna sannan kuma sarkin haɗiya. Ka kasance a kowane lokaci da zarar ka lailayo lauma, ka sa a baki, kafin na ankara ka haɗiye ta, ka ƙara sa hannu domin ka yanko wata. Ma'ana dai kafin ne lauma biyu ka yi 10, ka cika saurin tauna, ga ka gwanin haɗiya. Sai Shehu ya kada baki sai ce wa na maƙoci nasa, oh, wato kai so kake idan na zo gidanka cin abinci in dinga sallata kowace raka'a biyu a duk loma ɗaya. Hikaya ta gaba. Wata rana, hikayar Shehu Jaha. Wata ranar Idi, Shehu ya tafi wani fili da yara suke wasa domin ya ga yadda abubuwa suke gudana. Ko da zuwan Shehu, sai wani yaro taƙaddari a cikin yaran nan, sai ya zagayo ta bayan Shehu, wuf, sai ya fusge rawanin Shehu ya jefa shi tsakiyar fili. To dama rawanin Shehu ya kasance irin rawani ne da ake naɗa shi a ka kamar tayar Vespa. Ko da yara suka ga wannan rawani, sai suka yi sauri suka ɗauka suna garawa. Daga zarar mutum ɗaya ya gara, sai yara su bi shi ru nan, wani ma ya ƙwato ya gara, shi ma su bi shi ɗu can. Da Shehu ya ga haka, sai ɗan saurara musu ya ga ko sa gaji su daina. Har zuwa ranar ta take Shehu ya ga fa yara fa ba su da alamun tsagaitawa da wasa. Sai Shehu ya hau kan jakinsa ya nufi gida kansa babu komai. Da fara tafiyarsa sai Shehu ya gamu da wani abokinsa akan hanya. Ya ce, ab, algafarta malam Shehu, ya da ganka haka kanka babu ko rawani? Sai Shehu ya kada baki ya ce da wannan mutumin, rawani na na bar shi a can fili, kasancewar rawani ya tuna lokacin yarinta yana can tare da yara, shi ma yana wasa. Jama'a na barku lafiya.